Mutumin da yake da sana'a, in dai kun tabbatar sana'an nan ta halalci, yana da sana'a ko mutumin ne mai addini, yana so tana son shi, ku aura mishi. A'a, sana'ar tashi ce muka gaba taka kara ta karya ba, kaza da kaza, to shikenan. Allah ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Mawadaci ne ko kuma talaka ne, Allah shi yafi cancanta ku duba, ba talaucin ko wadatar ba. Idan ka ɗauki kuɗiyarka ka ba ma mai kuɗi, wanda ke nuna garantin ba zai talauce ba. In kuma ya talauce, za ka yi sakota. Sannan nawa ne mutum ya yi aure sai bayan a matar shi ta uku arziki zai zo? Ana samu ko ba a samu? Wallahi yanda ka san mutuwa tana da lokaci, haka arziki yake da lokacin shi. In lokacin yayi, kana da aure baka da aure, kana da 'ya'ya baka da 'ya'ya, Allah ta'ala zai kawo. Haka kuma lokacin talaucewa in yayi, wallahi da auren ko ba aure, je ka bincika, mafi yawanci wanda suke kwana a shago wallahi ba su da aure. Yace haka ne, haka ne. Ba talauci, aure bai taba kawo talauci ba. Shedan ne yake tsorata mutane. Da haka ƴan uwa masu daraja, mu a matsayinmu na matasa, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa wannan auren da ake cewa mu yi shine gatan mu, shine mutuncin mu, kuma shi muka gada. Gado auren wa? Auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi kira cewa ya ma'shar shabab, haka ne? Suwaye matasa? Ba shabakin ba? Ya ma'shar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, duk wanda yake da ikon dokan ɗawainiyar ya mace ya aure. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsan lil farj. Abinda ake buƙata, kana da addini, kana da sana'a, lokacin aurenka ya kai, aure. Sai na tara kaza, sai na samu miliyon kaza, waye ce ma sai za ka samu wannan gin? Ya aure kawai. Idan aka haka sai banna ta karamci, domin wallahi duk al'ummar da aure ya karamci, to banna za ta yi yawa, kuma rishin lafiya za ta yi yawa, sannan kuma bala'i zai yi yawa.